Miladiyya Annabi Isa alaihi salam 2024, inda muke haɗuwa a wannan zawiya ta Ƙadiriya da ke ƙofar Atiku domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin littafin Kifayatu Du'afa Sudan fi bayan tafsirin Qur'an na babban mallami a Sheikh Abdullahi ibn Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna buɗi, ya samu yi muwafaka, ya sanya mana ikhlas. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Na Allah subhanahu wa ta'ala yana ci gaba da yi muna bayanin wato munanan aƙidodi na Banu Isra'il, abubuwa waɗanda suka ƙudurta cikin zukatansu da abubuwan da suke faɗi na maganganu waɗanda suka saba ma abin da a cikin Attaura, da kuma sunan suna imani da Attaura alhali kuma ba haka nan na ba, da miyagun aƙidu waɗanda su ƙudurtawa a cikin zukatansu wanda shi Allah ya san su. To shi na Allah subhanahu wata'ala ya ce kullahum, ka ce musu ya Rasulullahi, in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisatan min dunin nasi, mai irin nau min dunin lahiyarsa sai a canza sai ka sa annas min dunin nasu don nasin Qur'ani na fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqina. Qul ka ce qul lahum, ka ce musu ya Rasulullahi, in idan ad-darul akhiratu, gidan lahira, ai aljannatu aljanna, kanat ta zamo khalisatan keɓantatta lakum gare ku inda Allah gun Allah, ai khasatan wadda ta keɓanta bikum da ku kawai, eh bikum aw khasatan bikum aw sai a gyara. Wato in kamar da su Yahudawa sun kace wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara, babu fa mai shiga aljanna in ba wanda abba Yahudi ba ko ba nasari, babu mai shiga aljanna don aljanna ta su ɗaya ta kawai, babu wani wanda zai shiga aljanna in ba ba Yahudi ba ko ba nasari. To shi na Allah subhanahu wata'ala ya musu raddi, yace idan haggadan lahira ita ce aljanna ta zamo keɓantatta gare ku ku kaɗai, ku ɗai ba da kowa ba, kama qultum, kama wanda kun ka ce lan yadkhulal jannata, babu mai shiga aljanna illa man kana hudan aw nasara, sai wanda ya zamo ba yahude ko ba nasare. In dai ba ba yahude kake ba kuma ba ba nasare kake ba, to baka shiga aljanna, baka shiga aljanna. Min dunin nasu kuma bayan mutane, ya zan ku kaɗai adda ita banda mutane, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ne. Don ga maganar da shi na suke, tunda akwai annabawan da gaba ɗaya tunda duk kurinsu da bakin Annabi Ibrahim, to akwai annabawa da manzannin da sun ka gabaci Annabi Ibrahim, to su ko ina suke, ina za a sa su, tunda su ba Yahudawa na ba, eh tunda sun ce shi Annabi Ibrahim ba Yahudi na, Allah ya karyata su ko ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman. Ba ba Yahudi bane, ba ba nasare bane, musulmi dai na wanga da ba ku son a ci. Sannan ma kana minal mushriki na bai cikin mushrikai. To hatta ya an jiyan to su annabawan da ba su ba waɗanda adda sama Annabi Ibrahim. Na'am. To Allah ya ce musu in dai haka na kuna ganin gidan lahira, wai to gidan lahira ita ce aljanna ta kuɗa ku ɗai, to fatamannawul mota, ku guraci mutuwa, in kuntum haɗin kun zama sadiqina masu gaskiya fi qaulikum ga zancenku. To ku yi burin mutuwa, ku so ku mutu, eh ku so ku mutu in dai har gaskiya na. Don da ai suna cewa su ga tsarin su babu wanda ya hi su, babu wanda ya kai gare su. Suna cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, Allah ya ce ƙarya kuka yi. Annabi, ka faɗa musu: qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaqa. Mu masoyan Allah muke, ɗayan Allah muke, kuma masoyan Allah muke. Don haka Allah bai azabta mu. Don haka Allah bai azabtar da ɗa ne, bai azabtar da masoya ne. Allah ya ce ka faɗa musu, don mi Allah ke azabta ku da zunubanku? Ai an yi abubuwa can baya da yawa da yawa da yawa waɗanda Allah ya ta'azabta ku, yana ladabta ku. To don mi Allah ka yi muku haka nan inda masoya ne kuke? Har suna kiran kansu wannan har yanzu Sha'abullahi al-Mukhtar, Sha'abullahi al-Mukhtar. Har yanzu wannan shi'ari suna da shi. Su ne jama'a Allah wadda azzaɓaɓɓa, wadda har yanzu ba Yahude, duk wanda ba Yahude ba, don haka ba kowa ba ne gare shi. Don haka ko Yahudancin ma ba su son ka shiga. Su ɗaya adda addinin da ba su son ka shiga har yanzu. Ka ce wai ka zan ba Yahude, ba mara ba aka yi da kai ba, ba wata daraja za ka yi ba, don ba su ko da awak ka shiga. Wanda abba Yahudan kamar wani abu na gado gare su na jini, wanda in ba su ba to babu wanda ka shiga musu. Kaga ai nasaranci ko ina ga yana, amma yahudanci duk wanda kaga an ce ba yahudan na, to ba yahude na. Ko ka ɗau yahudancin matsayin kamar bawa su hakallon ka ba kowa ba. Na'am. Na'am. La'anna man ya'lama, domin wanda duk ya san annal jannata, cewa aljanna ma'awahu, makoma ta ya ce, ya hinnu, shina bege, ilaiha, zuwa gare ta, wala sabila ilaiha, babu ko hanya zuwa ga mutuwa, illa al-maut, sai mutuwa. Eh, sai aljanna, oi, sai mutuwa. In dai hakkunci wato masoyan Allah kuke, ɗayan Allah kuke, sannan aljanna ku ɗaya adda ita, to ku gurace mutuwa, ku yi gurin mutuwa, ku yi gurin mutuwa. To shi na wannan Abdullahi ibn Abbas ya ce ai ud'u bil maut, ku yi addu'a da mutuwa, ku roƙi Allah shi roƙi, ku yi addu'a da mutuwa, ala ayyil fariqain akzabu, bisa ga kowa da gabrin jama'a bu an mahi ƙarya. Ku Yahudawa lokacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, in dai har wanda kun ka faɗi gaskiya na, kun ce ku adda gidan aljanna, to yanzu ku yi addu'a duk wanda a bisa ga ƙarya da ku da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kashe shi. Allah ya ce wala yatamannawnahu abada, ba su wannan har abada ba su yi. Fa abau zalika, sai suka kiya, sun kace ina. Fa abau zalika ala rasulillah, haka Abdullahi ibn Abbas ya ce ga ruwa Ibn Ishaq. Shi ko Ad-Dhahhaku shi ma yayi riwaya daga Abdullahi ibn Abbas ya ce fasalul mauta, ku roki Allah mutuwa, ku roki Allah shi kashe ku, eh, ku roki Allah shi kashe ku. Subhanallah. To shi na Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walan yatamannahu, har abada ba za su gurace shi ba, abadan, har abada, ma ashu, iyakar rayuwarsu, muddin sun rayu, in dai har suna da rai, ba za ka ga ba Yahudi yana gurin ya mutu ba. Saboda mi? Bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannuwansu ta gabatar suwa, wai saboda miyagun ayyuka waɗanda suka gabatar suwa na saɓon Allah da ke haddodin Allah da rufe ayoyin Allah da saba mu umarnin Allah da saba mu umarnin Annabi Musa da ta'addancin da suka yi ga annabawa da ta'addancin da suka yi ga manzannin Allah da ta'addancin da suka yi ga jama'a har zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ma sun yi attempting na kashe shi. To ina wanda ka aikata wanga aiki ka gurin shi mutu? To saboda sun san babu kyau in sun mutu, shi yasa ba su son su mutu. Allah ya ce walan yatamannahu, har abada, yayi umarni da lan, har abada ba su gurin su mutu saboda abin da suka gabatar suwa min mujibatin narin, abubuwan da ke wajabtar da wuta a gare su. Saboda duk abin da ka sa mutum Allah shi sa shi wuta in ya zo lahira, to sun aikata shi. To da haka kulle ba su gurin su mutu. To haza Mallam Abdullahi ya ce wa haza, wannan na wannan magana da Allah subhanahu wata'ala ya yi na cewa lalle har abada ba za su yi gurin su mutu ba saboda abubuwan da sun ka gabatar suwa mara kyau, suna gudun haɗo su da Allah. To min azhar, yana daga mahi bayanan al-mu'jizati, mu'jizoji, ala sadiqir rasuli, bisa ga gaskiyar manzo sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana nuna wata mu'jiza ta babba bayyananna. Saboda mi? Li'annahu ikhbarun bi ghaibin, Saboda wannan labartawa na Allah ya bi gaibin da wani abu wanda a faki, wanda a cikin zuciyarsu ba faɗi suka yi ba, ba faɗi suka yi ba, amma tun sanda Allah ya sabkar da aya kuma sai an ka ga lalle haka nan na ai ba su gurin ko maganar mutuwa ba su son a tattuwa, ba su son a tadda ko maganar mutuwa. Tunda ko rigima su da Falasɗinawa, wato da yawansu waɗanda yanzu haka suna can sakatiri masu yaƙin fa, saboda tashin hankalin da suka gani suka kashin Falasɗinawa, amma tsoron da suka yi na a kashe su sai ya juye musu, sai ya lalace musu tunani da ƙwaƙwalwa, mutum ya haukace a yi asibiti da shi. Suna nan suna hita da soja, wasu na gudu su gudu su bar su tsere akan wanga yaƙin, kuma suna haka kashin Falasɗinawa, ba wani abu na ba illa don tsoron mutuwa. Sanda suna irin mamayan nan, in sun ka shigo da motocin yaƙi, za ka ga yara sun tarbe su da duwatsu, ga su da bindigogi da garkuwan ne, amma yara su bi su da gudu da duwatsu, soja da bindiga ta ya auna da gudu, wai ka dutsen yaron ɗan Falasɗina ya je shi ya mutu. Kuma sai haka nan ɗin da dutsen, sai Allah ya jehe shi da dutsen nan, kuma sai haka ya faɗi ya mutu. An yi tayi ba so guda ba. To babu abin da suke gudu in ba mutuwa ba. Na don haka walam ya tamanna ahadun, Mallam Abdullahi ya ce har yanzu walam ya tamanna ahadun, har yanzu da inda an ka shuɗe da har yanzu mutum guda daga cikin Yahudawa walam ya tamanna bai guraci almota mutuwa ba. Sannan shi Allah ya ce walan ya tamanna hu abada. Mu dai har yanzu ba mu ga wanda ya gurin mutuwa ba, har yanzu magana gada ake. Ruwa an ruwaito annan nabi daga annabi sallallahu alaihi wasallama annal Yahuda, cewa Yahudawa, annal Yahuda, kai an yassa maku annal Yahuda, cewa Yahudawa law tamannau, da sun guraci almota mutuwa, to lagussa kullum biriqihi, sai ka yi gyara, lagussa kullum biriqihi, da a ce lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce fatamanna wal mota ɗin ne in kuntum sadiqina, to da a ce mutum guda yayi kuskure, yayi ila, ya guraci mutuwar, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lagussa kullun, da an ma karar da kowane na biriqihi da miyona ya mutu, yana guratar ta Allah zai kashe shi. Don haka ba su guranta, don hayo ba ga wanda ya mutu da haka nan ba. Lalle annabi ya ce da gudansu ya yi ila, ya guraci mutuwa, da Allah ya kashe shi. Wala ma baqi alal ardi yahudiyyun illa mata. Sannan wallahi da sun guraci mutuwa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yahudiyun ba Yahudi guda lama baqi da bai wanzu ba alal ardi bisa ga doron duniya illa mata faciya, da duk Allah na kashe su. Da sun guraci mutuwan nan, da duk Allah na kare su. To haka nan na. Wallahu Allah alimun masani na bizzalimin da azzalumai, wato fayujazihim, Allah subhanahu wata'ala yana saka musu tahdidin tsoratarsuwa na lahum gare su. Wa Allah masani na ga waɗannan ayyuka waɗanda suka yi na saɓon Allah, waɗanda suka zama na zalunci na, suna zalunta kansu, suna keta haddodin Allah, sannan suna zalunta bayan Allah, musamman annaba da manzanni, suna kakkashe su, sannan kuma suna kashe masu ramni daga cikinsu. In an ka ga mutum ya yi ramni, an ka samu wasu dangi waɗanda ba su da ƙarfi, kuma sai a tai a kakkashe su ko a kore su, a ƙwace musu gidaje, abubuwan can dai da Allah ya ce kar su yi. To duk waɗannan ayyuka na zalunci waɗanda suka yi tayi ko tsakaninsu. Na'am.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك، فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه، مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
To har yanzu dai Allah subhanahu wata'ala yana ƙara bayyana mana, wato can aka ce wato ba su gurin mutuwa. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce wala tajidannahum, wallahi haƙiƙa da sannu zaka same su. Aka sa lamul qasam, sannan aka sa nuna taukidi don a nuna ma abin tabbas na wannan magana haka take. Wallahi haƙiƙa zaka same su a harasan nasi, mahi kwaɗan mutane, ala hayatin, bisa ga rayuwa, mutaɗawatin, mai tsawo, abin tsawaitawa. Wato sun yi kowa gurin rayuwa mai tsawo, ba su su mutu. Sannan wa aharasa, kana samun su mahi kwaɗai ga rayuwa, minan ladina ashraku, daga waɗannan da suka yi shirka. Har suna wa annabi izgili ko? Ehe. To su ba su koyar da ba su kahirai mushrikai. To don haka su kawai dai har in sun mutu, to wagga rayuwar da suke ciki ɗaya ta za ta kacewa. Har in suna tsoron su mutu dai, wannan rayuwar da suke ciki kacewa wani tashi, haka sun ka ɗauka. To shi yasa Allah ya ce sun hi kahirai kwaɗan su rayu, sun hi kahirai su kwaɗan su rayu, kuma sun hi kahirai mushrikan Larabawa tsoron mutuwa. Ai waton kai sai abin nan, wannan shedar ina ganin gaba ɗaya bai sa mai yawa gata haka mihi ya sa kunno ma hannu ne wuta. To wallahi ba mu tsoron ta, ka bar ba mu tsoro da ita, in dai ita ta wuta ba mu tsoron ta. Wani ya gwada ma annabi ya kunno ma hannu ne wuta cikin kahirin Makka. To kaga waɗanda a haka ina haka ce musu wai su ji tsoron mutuwa don ka aimi don ka ai tashin alƙiyama a sasu ta ba su koyar da mutuwar ba. Sannan akwai waɗanda can lokacin jahiliya, akwai waɗanda an san Larabawan da aiko yaƙin su hitina na, saboda su da duk sun ka hito wurin yaƙi, su abin da su ƙudurtawa za suna gidan, za suna wurin mutuwa za suna. Wal gadiriyuna alladhina tahammalu bil liwa'ihim sayran lidar qarari, da gadira wanda sun ka ɗauko tutocinsu suna masu tahiya zuwa ga gidan tabbata, wai gidan mutuwa, daru qarari, gidan tabbata, gidan mutuwa kenan, da an mutu ba a tashi shikenan. To waɗanga tutoci da sun ka ɗauko, ina na za suna? Gidan mutuwa za suna. Su wai ba tun a yi nasara ba ko shi yadda me su ba. To akwai su waɗanda a haka in sahakina min sada el hadidi ka annahum tahta sanawar jannatul baqari, suna kalcin jiki, suna wari, don kohe cikin sulke suke da makamai na ƙarhi, ba a wanka, ba a canza kaya, wari ɗaya suka yi saboda tsatsan ƙarhi. In ka gane su kamar aljannun baƙaru ƙarƙashin makamai cikin, in ka ga abin ga Balarabe cikin makami da sulke kamar aljani, zabban tsoro ba ka iya fuskanta ce. Ne. To akwai waɗanda a haka nan. To shi na Allah subhanahu wata'ala ce waddu ahaduhum, ahaduhum ɗayan sai waddu shina gurin lauyu ammaru, da dai a rashe shi alfa sanatin, shekara 1000. Bayanun bayani na li ziyarata ga ƙaruwar hirsihim kwaɗansu ga rayuwa. Gudansu duk yana burin a rashe shekara 1000. Subhanallah. To mu je. To wa ahrasu, ahrasu ɗin nan af'alu tafdilin ne. Udifa, da aka jingina shi, ila jumlatin, zuwa ga jumla wanda yake huwa shi ba'dha sashin jumlan nan ne. An ce ahrasun, ahrasan nasi, mahi kwaɗan mutane, aka jingina shi kai tsaye ga mutanen, ba a ce ahrasun ahrasan minan nasi ba. Ka gane? Ba a ce minan nasi, bai zama mahi kwaɗai minan nasi daga mutane ba. Abin da yasa an ka ce haka nan, don huwa ba'dha, shi sashen tana, sashen mutanen na. Don haka ba a cewa mahi kwaɗai daga mutane. Saboda mi? Saboda ai duk mutanen na, duk cikin mutanen na. Ehe, amma in ɗaiɗaiku na, ka gane, in ɗaiɗaiku na na jama'a, to ana cewa wani fulanun akramu min fulanin, ko ahsanu min fulanin, ko abin da ya kama da haka nan. Amma na ana magana annasu gaba ɗaya, to ba za a ce minan nasu ba. Ehe, na'am. Kamar wadda an ka sani ga ƙa'ida ta nahau. Na'am. To wali zalika, don haka lam yuhtaj, ba a yi buƙata ba, ila zikiri min, zuwa ga ambaton min. Na kwatamcin zaidun afdalun nasi. Ai kaga afdalun nasi za a cewa, ba a cewa afdalu minan nasi. Baka cewa ya yi mutane gaba ɗaya, tunda cikin mutane shi. Don haka baka cewa ahrasu minan nasi, tunda ai cikin mutanen yake.
In ka ce ahrasu minan nasi, to kenan shi ba mutum na ba, ka mai sai aljani ko ka mai sai wata talitta. Kamar da kaka cewa Zaidun afdalun nas, afdalun nas, afdalun nas. To ne. Bi khilafi afdal min ikhwati, in ka ce afdalu minan nasi, kamar ka sai da cikin mutane, ko in ka ce kamar can ahrasu minan nasi, shine mahi kwaɗayi daga mutane, shi kamar ka sai da cikin su. Amma in ka ce ahrasun nasi, har yanzu yana nan cikin su, amma cikin su ya fi kowa kwaɗayi. Ka gane? In ka ce shi ya fi gare su, kamar ka kora jinsin gaba ɗaya. To bi khilafi afdalu min ikhwatihi, sabanin ka ce Zaidun afdalu min ikhwatihi, shine mahihici daga cikin ƴan uwa ne. Na'am. Afdalu min ikhwatihi, sai ka sami ɗin nan. Na'am. To wa ma huwa, shi wato wa ma huwa ai ahaduhum, wa ma huwa bai zamo ba, guda daga cikin su bai zamo an yu'ammara, rayashe shi ɗin nan da za a yi shekara 1000, wa ma huwa bai zamo bi muzahzihi mai nisan tashe shi ba, mub'idihi mai nisan tashe shi min al'azabi daga azaba annari ita ce wuta. Ko da ya shekara 1000, ko da ya shekara 1000, to bai sa shi tsira daga azabar wuta. Walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Ko ka shekara 1000 da wasu 2000, to babu makawa lalle wata ran kabri za kana, kai dai sai ka mutu. Namu ne. To an yu'ammara, shi na nace an yu'ammara, ai rayashe shi, ta'amiruhu, ai ta'amiruhu, shi af fa'ilu bi muzahzihihi. Ka gane, an yu'ammara shi af fa'ilin, an yu'ammara ai ta'amiruhu, rayashe shi, wa ma huwa bai zamo bi muzahzihihi mai nisan tashe shi ba, mub'idihi mai nisan tashe shi min azabi daga azaba ai annaru wuta. An yu'ammara, an ɗin nan masdariya ta ana narke ta da fi'ilinta sai a yi masdari, shi na ya ce ai ta'amiruhu, rayashe shi. To wallahu Allah basirun masani na bima ya'maluna da abin da suke aikatawa. To, basirun mai gani na ko masani na bima ya'maluna da abin da suke aikatawa, fa yujazihim sai ya saka musu. To haka dai su Yahudawa suke. Kuma ita irin wannan abin nan na hihita kai akan wani, kamar da suka ce lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara, kamar kaga suna keɓance kansu, suna hihita kansu saboda wani abu da suke a kai, suna ganin wato lalle duk wanda ba haka nan ba, ba zai shiga aljanna ba. Dama an ce duk ayoyin da suka sauka ga Yahudawa, to suna jan jelarsu gare mu, mu musulmi. Don haka yanzu irin yanayin da muka samu kanmu ciki na ƙoƙarin kowa ya ɓata aƙidar wani, a ɓata imanin wani, a ɓata ibadar wani, a ɓata aƙidar wani, a ɓata hatta ma musuluncin ka gaba ɗai. Saboda me? Saboda wasu dalilai. Ka ce lalle wanda duk ba ɗan ƙungiyarka ba, ko ɗan mazhabarka, ko ɗan ɗariƙarka, ko ɗan jama'a, ko ɗan minaka, lalle mutumin nan ba na ƙwarai na ba, ko bai shiga aljanna, ko ba musulmin ƙwarai na ba, wannan abin ba shi da kyau. Saboda mi? Saboda duk abin da ya raba ku gaba ɗaya kana iske furu'una. Wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ita ce asali, to ta tara mu mu musulmi. To don haka duk abin da ya raba ku, to kana iske furu'una, in dai ba mutum ya musanta abin da yake larura na ga addini an san shi ba, ya saba mishi ko ko ya aikata shi abin da an san kafirci na aikata shi, ko ko ya musanta abin da yake lalura na ga addini, da musanta shi an san lalle ba mai musanta abin nan sai kafiri, to sannan za ka hishe shi da cikin musulunci. Ko ko ya ƙudurta wani wanda ba mai ƙudurta abin nan sai kahiri, ko ya aikata wani aiki wanda ba mai aikata wannan aiki in ba kahiri ba, ko ya faɗi wata magana wadda ka hishe shi da musulunci, to wannan kuma sai da wannan maganar da ya yi sai a yi mishi hukunci. Amma dai in ba haka nan ba, in don furu'u ɗai kai kana ganin kaza, ni ina ganin kaza, to ka bar abin nan fasikantar da mutum, ko ka ɓashe shi, ko ka bid'antashe shi, ko ka ɓata aƙida ta, ko ka ɓata ibada ta, ko abin da ya kama da hakan. Wannan abubuwan yana cikin abubuwan da suka halaka Yahudawa. To kuma wannan ita ta kana so yanzu cikin musulmi, waɗannan matsalolin ana ta sukar juna, ana zagin juna, ana ɓadda juna, ana kai juna wuta.
In ka kai ni wuta, ni ma sai in yi ƙoƙari in kai ka wuta. Wanda ka jawo hadisi ka kai ni, ni ma in jawo in kai ka. Wanda ka jawo aya, ni ma in jawo to in kai ka. To wannan ba wani abu ba ne illa shedan. Sannan waɗannan abubuwan suna suka raunana mu. Wannan matsalar duk duniya ana fama da ita. Suna suka raunana mu. Saboda mi? Saboda su Yahudawan da Nasara sun rege, sun gano lalle babu ta inda za su cin musulmi in ba ta wannan ba. To sai aka zo aka haɗa mu da junanmu, aka rikita mu. Sun tabbata, wala tanaza'u wa tafshalu wa tadhhaba rihukum. Kada ku yi jayayya, ku rarraba, ku wawwace, to sai kwarjininku sai ya tahiya te. To sun tabbatar da lalle idan aka haɗa mu, muka kama jayayya da junanmu, muna suka junanmu, wani bai yadda da wani ba, wani bai yadda da wani ba, har a waye gari in kila wata jama'a ko wasu kahirai ko wani abu ya faru ga wasu 'yan uwa musulmi na wata musiba, sai a ce ai 'yan kaza na, don haka babu ruwanmu. Su ko lokacin da wannan abin suka taho suka farma 'yan uwanmu musulmi, wa sun ka farma? Su ma musulmi sun ka farma. Kai ko kana nan kana ganin wai ba ɗan uwanka musulmi ba ne. To wannan kalma ta la ilaha illallah ya kamata ta motsa. Wannan saɓaninku na cikin gida ka bari in an ka dawo sai ku yi ta abinku. Amma dai ku tunkari kahircin duniya da ƙarfin kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Su gano lalle wannan da'irar kowa na nan cikin ta bai hita. Wannan saɓani ne na cikin gida, kada ka shigo mana cikin gida, kada ka sa mana baki. Tun da ko harka ta diplomasiya ta duniya, sai a ga idan ƙasa ta yi wani abu ga abin da ya shafi harkar 'yan ƙasanta, in 'yan ƙasashen waje masu faɗi a jiya suka yi magana, sai ƙasar sai ta buɗe baki ta ce a bar yi muna katsalandan ga al'amuran da cikin gida. Wannan ba abin da ya shafi harkokinmu na diplomasiya ta duniya ba. Wannan matsalar mu ta cikin gida, ku ƙyale mu, kada ku sa muna baki. Ai ko ga harkar diplomasiya akwai wannan. Allah shi muna magani. Don haka lalle wajibin mu na matsayin mu na musulmi, babu lokacin da musulunci da musulmi ke buƙatar haɗin kai da haɗuwar kalma irin yanzu. Saboda mi? Saboda kahircin duniya ya tabbatar da lalle musulunci tasowa zai yi, kuma lokacin ya yi kusa, kuma lalle rinja zai yi. To don haka ko da mi, ko don mi, ko da hauka, ko da hankali, sai sun turmuje musulmi da musulunci, kuma babu ta hanyar da za su bi illa ta su shiga su rarraba mu, su haɗa mu faɗa. Allah shi muna magani ya kare mu daga sharrinsu. Na'am. To walamma sa'ala Ibnu Suriya, lokacin da Ibnu Suriya, wanda ake wato wani Bayahudi na Abdullahi ibn Suriya ake ce mishi, ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama, au Umar, ko ya tambayi Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, amman ya'ti bil wahyi min al mala'ikati, daga wannan ake zuwa da wahayi daga cikin mala'iku. Ibn Suriya ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama, shin cikin mala'iku wani naka taho ma da manzanci? Ko ya tambaye Sayyidina Umar ibn Khattab ya ce mai wani naka taho muku da manzanci, ka taho ma annabi sallallahu alaihi wasallama da manzanci. Fa qala, sai ya ce mai Jibril, ai Jibril kawo mana manzanci. Fa qala, sai shi Ibn Suriya ya ce to huwa aduwwuna, ai shi Jibrilu maƙiyin mu, saboda mi? Ya'tina bil azabi, shi na zo mana da azaba. Ai shi Jibrilu ba mu so ne, don duk harkar da kaga Jibrilu ciki to akwai wahala ciki. Shi ka kawo yaƙi, in za a kawo yaƙi shi ka shigowa gaba a tanye musulmi ko a tanye banu Isra'ila. Don haka in dai harka ta yaƙi ta, to Jibrilu na. In hori na za a yi, shi na. In azaba ta za a wa wasu, shi na. In iska za a aiko ma wasu, shi na. In teku za a bugowa ta shigo cikin gari, duk dai shi na. Ko mina na za a yi na azabtawa dai shi na. To don haka tunda har shi ka kawo mu annabi manzanci ne, ba mu yadda da shi. Amma walau kana Mika'ilu, da ya zamo Mika'ilu, la'amanna, da mun yi imani, la'annahu, don shi Mika'ilu, ya'tina bil khisbi was silmi, shina zo mana da tsace na abinci, shi harka ta arziki ta shi Mika'ilu, shi ka kula da harkar ruwa, shi ka kula da harkar noma, shi ka kula da harkar arziki, duk abin da ka kawo harkar, wato harkar tattalin arziki na rayuwa ga baki ɗaya, shi ka kula da ita, da kuma harkar zaman lahiya, to duk ɓangare ne na ofis ɗine na. Don haka shi an namu, wato mallamai na Yahudawa mallam duk sun sani, duk sun san waɗannan abubuwa. Ka gane, duk sun san waɗannan abubuwa. Don haka da dai shi na da abin nan, nazala, sai wannan aya ta sabka. Allah ya ce qul lahum. Allah ya ce qul lahum, ka ce musu, Man kana aduwwan Jibrila, duk wanda ya kasance maƙiyi ga Jibrilu, to fal ya mutu gaiza, shi mutu gaizan don huci. Lalle Jibrilun nan daina shi na da kawo manzancin nan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In har baka so ne, to ka mutu. To shi ɗin daina kuma shi na hakawa manzanci ga dukkanin manzannin da sun ka gabata, shi ka kawo musu sako da wurin Allah. Kuma ko yanzu dai shi ɗin na zai kawo mu Annabi Muhammadu, don haka ku mutu. Fa innahu haqiqa ay Jibrilu, Jibrilu nazzalahu, shi ya sabkar da alqur'ani na ay alqur'ani ala qalbika, bisa ga zuciyarka, ai alayka, bisa gare ka, ai shi ya sabkan ma da shi kai Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To khussal qalbu, an keɓance zuciya, aka ce nazzalahu ala qalbika, Allah bai ce alaika ba, li'annahu mahallul hifzi, don shine mahalli na haddacewa, na tsarewa, na haddacewa, na tsarewa. Tunda in an ka sabko da ai ba ganin Jibrilu aka yi ba, amma in ya taho ya karanta ma Annabi alqur'ani sallallahu alaihi wa sallama, da Annabi yana bi ne, yana haɗi, yana haɗi, gudun wai kai ya mance, sai aka ce ya bar mayan hakan. La tuharik bihi lisanaka lita'jala bihi, ka bar ma haɗi, ka bar haɗi, shina haɗi, kana haɗi, ya Rasulullah, ka kwantar da hankalin batun kaman cewa lita'jala bi. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, mu tara shi cikin zuciyarka gare ka, wannan aikin mu ne. Sannan ka karanta shi, mu baka dama ka karanta shi, aikin mu ne. Fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina bayanahu. Don haka da bayanin alqur'ani da hadda alqur'anin da karanta shi da tafsiri ne da ma'ana da komi, duk tare ka sauko mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da ake buƙata ciki ne. To shi na ce ya sabkashe shi akan zuciyarka, li'annahu mahallul hifzi, don shine mahalli na tsarewa. Walam yaqul, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce ala qalbi ba, tunda can cewa an kai kul, ka ce musu, man kana aduwwan li Jibrila, wanda duk ya kasance maƙiyi ga Jibrilu, tunda kamar magana ta ya kai da su. To fa tunda ci an kai ya ci, kaga Annabi ke magana kenan. To sai Allah ya ce fa innahu nazalahu ala qalbika, Annabi bai ce ala qalbi ba, tunda Annabi naka magana fa, amma an ka ce ya ce ala qalbika, ba a ce ala qalbi ba. Li'annahu, dan shi ja'a, ya zo ala hikayati kalamillahi, bisa ga hikayan magana Allah ne. Don ya ce ala qalbi, ashe kenan shi na kayan Qur'ani. A don dai a nuna musu ba fa shi na ka magana ba, ko shi hikaya ta ya kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana ne hikayan magana Allah shi kai. Don haka ya ce ala qalbika, bai ce ala qalbi ba, tare da shi na ka magana da su, kuma shi an ka ce ya faɗa musu. Sallallahu alaihi wasallama in ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na'am. Bi idnillahi, da iznin Allah. Alhali ne musaddiqan, shi na mai gaskanta lima bayna yadayhi, ga abin da ya gabace shi, ai qablahu, gabani ne, min alkitabi, na littahi, wato na Attaura da Linjila da sauran wato littafan da suka gabaci Annabi sallallahu alaihi wasallama. Min alkutubi kai, min alkutubi, na littafai waɗanda suka gabace shi. Wa hudan, kuma shi alhali na shari'a, shi wannan alqur'ani da aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama, min ad-dalalati, daga bata, wa bushra, da kuma bushara, bil jannati, alhali ne shina bushara, bil jannati, da aljanna, lil mu'minina, ga almu'minai. To ahwalun, halulluka ne, min maf'ulin, daga maf'ulin nan na nazzala, nazzalahu. To lamirin nan na nazzala hu ɗin nan, to waɗannan guda uku gaba ɗaya kowane hali na ga wancan lamiri. An saukar da alƙur'ani, Allah ya saukar da alƙur'ani alhali ne musaddiqan lima bayna yadayhi, shi a hali na farko. Sannan alhali ne hudan, shina mai shari'a daga bata. Sannan alhali ne bushara bil jannati lil mu'minina, shina mai bushara da aljanna ga mu'minai. Haka kowane su hali na. To man kana, duk wanda ya zama aduwan maƙi lillahi, ga Allah wa to.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين.
Na'am. Man kana, duk wanda ya zamo aduwan maƙi lillahi, ga Allah, Wa mala'ikatihi, da mala'iku ne, wa rusulihi, da manzanni ne, wa Jibrila, da Jibrila, wa Mika'ila, da Mika'ila. To ku sani, fa inna Allah, haqiqa Allah, aduwwul lil kafirina, wa ya zama maƙiyin Allah, ya zama kahiri, kuma ya zama maƙiyin Allah, kuma Allah maƙiyina lil kafirina, ga kafirai. Awqa'ahu, wato ya afkashe shi, shi lil kafirina ɗin ga, ya afkashe shi mawqi'a lahum, ma'afkan lahum, abin da an maƙami, fa inna Allah aduwwul lahum. Fa inna Allah aduwwul lahum. To ya kawo lil kafirina suna zahiri, bayanan, don bayani da halihim, ga halin su wanda sun ka fada ciki, wanda sun ka samu kansu ciki na kahirci, saboda cewa wato sun zama maƙiyan Jibrila, maƙiyan Jibrilu. To duk wanda ya zama maƙiyan Jibrilu ya zama maƙiyan Allah. To shi yasa wato aka ce shi addini dama hanya biyu na. In ma dai hanya wadda adda daidaitacciya, ka bi Allah, ka bi manzon Allah, ka bi duk abin da ya taho da shi ya yarda da shi. In ba haka nan ba kuma, ka bi saɓanin haka nan. To shi na son ka ce kana son Allah, kana son manzon Allah, amma kuma baka son wasu sahabbai na manzon Allah, ko ko baka son sahabban manzon Allah, ko ko baka son iyalan gidan manzon Allah, ko ko baka son wasu daga cikin iyalan gidan manzon Allah, to ƙarya kake. In dai kana son Allah, kana son manzon Allah, to dole ka so sahabban nan na manzon Allah waɗanda ya zaɓan mai matsayi ne na sahabbai ne, abokai ne, waɗanda sun kai imani da shi tun farko, sun ka tanye shi yadda addini, sun ka ba da rayuwarsu, sun ka ba da komi nasu da dukiyarsu, hasali ma sun kai hijira, sun ka tsallake, sun ka bar komi Makka, sun ka dawo Madina. To dole ka so su. Haka nan dole ka so iyalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yadda da duk daraja wadda an ka faɗi tasu, kada ka kushe ta. Muddin ka kushe ta kuma, lalle baka son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To dole ka so Allah, ka so manzon Allah, ka so sahabban manzon Allah da dukkanin darajojinsu, ka so iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ahlul baiti, da dukkanin darajojinsu. Su ma la nufarriqu baina ahadin. Kakka ce kaza da kaza, ka ce kai ka ɗo sahabbai ka aje ahlul baiti, ko ko ka aje ahlul baiti ka ɗo sahabbai, ko ko saboda kana son sahabbai kana wa ahlul baiti wasu gani gani, ko ko saboda kana son ahlul baiti kana wa wasu sahabbai gani gani. Don ka san ga ɗabi'a ta rayuwa ko ko ta abin nan, waton duk lokacin da kana son wani, to abin da kake ƙoƙari ka soke muƙabili ne. To saboda matsaloli da an ka samu na rarrabe-rarrabe, har sai an ka zama kamar fati biyu. In kana son sahabbai, to wai kai kamar gehen ahlul baiti babu ma ruwan ka da su. In kana son ahlul baiti, to gehen sahabbai kamar babu ruwan ka da su. To sai aka mai da abin kamar haka nan. Ya zan wurin ƙoƙarin nuna darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haka soki iyalan gidan manzon Allah. Ko ko wurin ƙoƙarin nuna darajar iyalan gidan manzon Allah, haka soki darajar sahabban manzon Allah. To duk halaka ce, duk ɓanna ce. Don haka dole ka haɗe su. Ai su kansu iyalan gidan manzon Allah sahabbai ne, amma suna da ƙarin daraja na zaman su ahlul baiti. Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Sannan waɗannan su ku sahabban manzon Allah abokai ne na waɗanda suna a tangali ne, suna suka dafa mai, wanda ba don su ba da ba a ko san yadda addini yake ba yanzu. To don haka kowane yana da abin da dole ka so shi, ka girmama shi, ka darajanta shi. Duk wani abu wanda ya shiga tsakanin su, hisabin suna wurin Allah. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Sannan abin daɗi, wala tusaluna amma kanu ya'malu. Ba a tambayan mu. To don haka ya zaka cusa kanka ciki? Allah subhanahu wa ta'ala ya muna muwafaqa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.